Ƙazamin faɗa ya ɓarke tsakanin Hasina da kuma Alpha Charles Borno a kan Nura T-Boy. Soyayyar TikTok ce ta auku tsakanin Alpha Charles Borno da Nura T-Boy. Sai dai daga baya kwatsam sai aka ga Hasina ta fito inda take bayyana kanta a matsayin tsohuwar budurwar Nura T-Boy, inda ta ce har ma ya kai kuɗin aure, akwai magana aure a tsakaninsu. Wannan magana dai ita ce ta fi keta hazo a dandalin sada zumunta na TikTok.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'ar TikTok, da fatan an sha ruwa lafiya. Ban yi niyyar yin bidiyo akan ka ba Nura, amma ya zama dole wannan karan ni da kai in ga waye zai ci nasara a cikin TikTok ɗin. Nura, ina ga dai hasali ka manta akwai magana aure already a tattare da mu ko? Idan ka manta yau shi isa na zo in tuna maka. Sannan Nura, na fuskance ka ka manta da ka kai kuɗin aurenka gidanmu ko? To idan ka manta shi ma na zo in tuna maka. Saboda na ga kai a masu rainin hankali ma kai number one ne. Eh, number one ne kai. Amma idan ka manta, celebrity bai manta ba. Sannan AA Faruk ma bai manta ba. Saboda na san da celebrity lokacin da aka kai kuɗin aure na da ni da kai magabatan mu sun shiga, sun riga sun shiga ciki. Ban so abin nan ya kai mu da haka har social media har sai ta san matsayina a gurinka da irin alaƙa da take tsakanina da kai. Nura, na ma daina kiranka da Abban Sadiq ɗin. Tunda na ga ba ni kaɗai ce nake kiranka da Abban Sadiq ɗin ba, har wata can tana kiranka da Abban Sadiq. Sakamakon Nura, na fuskance ka ba ka son zaman lafiya da ni. Nura, yau kai bidiyo da Alfa kana rungumanta, ka rungume ta anan, ka rungume ta anan, kuma a watan azumi, watan Ramadan, kana musulmi. Nura, wannan ya fito ya maka magana ka ki fuskanta. Wa'incan sun fito su maka magana ka ki fuskanta. Nura, ko ba komai aure za mu yi da kai. Baran so in ji ana zagin ka ba, baran so in ji ana ci maka mutunci ba. Amma Nura, ka kasa ganewa. Ka kasa fuskanta. Wallahi wallahi Nura, kan mu kai matakin da social media za ta zo tana mu koma mu ne a bai yan kallanta ni da kai. Saboda duk ranar da ka kai ni bango, na rantse da Allah abin da baka taba tunani ba sai na yi maka shi a social media. Me ku abin da baka taba tunani zan maka ba, wallahi sai na tona maka asiri. Asirin da in na tona maka ko, wallahi kowa sai ya Allah wadarai da kai a social media. Kowa sai ya tur da kai, sai an tsane ka. Masu son ka sai sun tsane ka. Sai sun yi tur da kai, sai sun yi Allah wadarai da kai. Na rantse maka da Allah. Nura, kakka suke mu je matakin da social media, na rantse da Allah idan ka fito ba za a kalli bidiyon ka ba. Tsabar abin da zan maka. Saboda idan na tashi tona maka asiri Nura, sai ka yi da ka sanin ma baka sanni ba. Na daɗe ne maka kara, ka kasa gane irin karar da nake maka. Cuta ta kake, zalunta ta kake yi. Saboda in ba cuta ba, ya akwai maganar aure na da kai kuma yanzu kana maganar auren Alfa. Eh? Kai ne ka rungume ta a nan, kai ne ka rungume ta a can, kai ne ka shafe ta a can. Ba inda ba kwa yi kuna bidiyo duk in kalla in ji takaici, na rufa maka asiri, na ƙara rufa maka asiri, na yi shiru. Na danne, na yi kukan, na yi kukan a fili, na yi a zuciyata, na yi a ido bayyana ma na yi. Na fito TikTok na yi kuka. Nura, ka duk daina abin da kake yi. Nura, wallahi na baka 24 hours. 24 hours na baka, in ma ka daina wannan bidiyon da kake, in ma kar ka daina bai dame ni ba. Wallahi in baka daina ba, wallahi sai na tona maka asiri. Wallahi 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 kaga dai wata ne wannan, watan Ramadan. Wata mafi girma a rayuwa, mafi daraja a rayuwa ko? Kuma dukkan mu muna yi kuma musulmai ne kun ko, wallahi sai na tona maka asiri a TikTok. Duk duniya kuma idan na tona maka asiri ba wanda ya isa isa ni in goge. Kuma ba wanda ya isa ni in janye. Wallahi tallahi duk abin da ba a sani ba ma sai an sani a kanka. Amma na fuskance ka wannan gabar kake so mu zo. A kan mene? Kai ne kai bidiyo a nan. A haka za mu yi aure da kai? Eh? Ka rungume ta a nan, ka rungume ta a nan.
A me 'ya'yanmu za su tashi? Eh, duk ranar da aka ce min aure da kai Nura, na rantse da girman Allah sai an dinga nuna mu, sai an dinga nuna 'ya'yan da ka haifa. Kuma duk abin da kai sai an ɗauko an nuna 'ya'yanka. A kan me? Zalunci ne wannan ko meye ne haka? Eh? Wallahi tallahi Allah ya isa tsakanina da kai. Allah ya isa Nura. Wallahi. Ka zalunce da san haka ne in na yarda da aurenka Allah ya tsinan albarka, ban san haka kake ba.
Ina zaman zamana aka zo aka ce min Alfa kina da kishiya. Na ce la ilaha illallahu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun kafin a yi aure Nura kana yi min kishiya. Dan Allah duk wanda ya san kishiya ta yi min tagging ɗinta a comment section. Wace ce? Nura, ka ce min baka da budurwa. Yanzu kuma na ji ana cewa wallahi an baka 24 hours za a tona maka asiri. Wace ce ita? Me ya tsakaninku? Ban tambaye ka ba. Da Allah duk wanda ya san kishiya na ya dan tagging mun ita. Ina son ne sanar da ita cewa ni gaskiya ba za a iya kishi da ni ba. Dan ni namijin ma haƙuri zai yi da ni, ba hankali ba ne da ni, notukan kaina kuncewa suke yi time to time. Balantana a ce zan zauna da
To shikenan Alfa. Nura ya karɓi kuɗin aurensa, yanzu babu aure tsakanina da Nura, ba magana aure. Amma akwai wani furuci da na ji kin yi, kin ce duk duniya ba wanda ya isa ya hana ki ki auri Nura. Ni kuma na ce wallahi tallahi ba za ki auri Nura ba. Insha Allahu. In Allah ya yarda burinki ba zai cika ba akan auren Nura. Sabida bari ni ma in gaya miki abin da kike so ki sani. Ina son Nura fiye da inda ba kya tunani. Kuma akan Nura ba abin da ba zan iya yi ba, ba abin da ba zan iya aikata ba akan soyayyar Nura. Kamar yadda Nura ije ya karɓi kuɗin aurensa ko, haka zai koma ije ya maida. Haka zai tura a maida. Kuma an gaya miki, a gaya miki aka yi Nura baya sona? Nura yana sona kuma ina nan a cikin ran Nura. Idan kuma bana cikin ran Nura i fito ya faɗa. Idan baya sona i fito ya faɗa. Ni kuma na tabbatar Nura yana sona kuma ina cikin ransa. Yauwa. Kuma san da nake wa Nura kwatankwacinsa ba za ki kamo ƙafarsa ba. Shi ya sa ma zan gwada miki cewar wallahi a kansa ba abin da ba zan iya ba. Sabida ina son sa, ina ƙaunarsa, zan iya komai akan Nura. Kuma Nura insha Allahu ni ce mallakinsa har abada. Ni ce matarsa ta sunna in Allah ya yarda. Ni fa yanzu faɗan ma ya dawo da ni da ke za mu fafata, ba da Nuran ba. Sabida ke ce na ga yanzu kike shirin ɗaura ɗamarar yin rigima da ni, kuma kin tara kin samu. To ke wace ce da ba za a yi gogayya da ke ba? A mata wace ce ke? Ya kika amsa sunanki ne da ba za a yi gogayya da ke ba? Wallahi yanzu na fara gogawa da ke Alpha Chance Barno. Yauwa, ni ce nan Hassina Musa, ban aje komai ba, ban tanadi komai ba. Da kai kuma Nura, da ke da kike mafarkin auren Nura, to ki farka, idan ma bacci kike ki farka. Kai ma idan bacci kake yi to ka farka. Daman na gaya maka, wallahi, wallahi yanzu aka fara wasan. Yanzu aka fara kafta wasan tsakanina da ni da ku. Wallahi, wallahi matuƙar baka janye ƙudurinka ba, ni ma ba zan janye ƙudurina ba. Kana ganin kamar da wasa nake ko? Wallahi Nura, na rantse maka da Allah, ba abin da zai hana ban fito social media na tona maka asiri ba. Idan ka ga ban yi haka ba, to tabbas sai idan fasa auren nan kai. Na rantse maka da Allah. Wai shin, to wai ke daman can bai gaya miki cewa ma yana da budurwa ba? Bai gaya miki yana da budurwa ba? Har kika yi sakakin ma cewar ma wai ki soyayya da shi har ma kuna magana aure, ba abin da ya dame ki? Tana yawo da kai, ta kai ka wannan hotel, ta kai ka wannan hotel. Eh, azumi gashi, watan azumi ne, watan Ramadan, watan ibadar Ubangiji. Amma a wannan watan ba abin da ba ku yi ba. Duniya tana kallon ku. Masu faɗa sun maka faɗa ka ƙi yadda. Kowa ya baka shawara ka ƙi yadda. Maƙiyanka ma sun baka shawara ka ƙi yadda. Masoyanka ma sun baka shawara ka ƙi yadda. To ba a fatan ma ka yadda. Ka fuskance ni? Ba a fatan ka yadda Nura. Wallahi Nura na gaya maka. Ke kuma na gaya miki. Wallahi, wallahi ki sake ɗamara Alfa. Tun da kuka ce ni za ku sa a cikin wani ƙunci da ƙuntata, za ku ɓata wa rayuwa. Na rantse da Allah sai kin yi nadamar sanin Nura.
Komai kuɗinki, ko ke ce ɗan.